Sauraron sashen Hausa na BBC a kullum muna fara shirinmu da ƙarfe 6:30 akan mita 31 da 41 da kuma 49. Shirinmu na hantsi yana zuwa muku ne da ƙarfe 7:30 akan mita 19 da 31. Haka kuma za ku iya sauraron mu akan wayar salula ko a shafinmu na intanet a duk lokacin da kuke so a bbchausa.com.
Masu saurare, barka da warhaka. A cikin shirin namu na hantsi daga nan sashen Hausa na BBC za ku ji cewa shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce majalisar na cikin haɗarin durƙushewa ta fuskar kuɗi. Sabon wato shugaban riƙon ƙwarya ta Venezuela Delcy Rodriguez ta ce gwamnatinta za ta gabatar da wata doka ta yin ahuwa ga ɗaruruwan fursunonin siyasa. Jam'iyyar hamayya ta PDP a Najeriya kuwa ƙarƙashin jagorancin Tanimu Turaki ta yi watsi da hukuncin wata babbar kotun tarayya da ke birnin Fatakwal da ya rusa babban taron jam'iyyar na ƙasa da aka gudanar a birnin Badin a watan Nuwamba.
Ai maganan ta riga ta tafi appeal court ai. Ya kamata wannan kotu mai dakatar da magana tunda magana da aka bi kotun yana gaba da shi. Ba zance za mu jira, za mu ci gaba da tafiya a ƙarƙashin shugabancin Tanimu Turaki. Kaure ta da hankalin shi.
To muna kuma tafa da filinmu na lafiya zinariya. To amma da farko ga labaran duniya tukuna, ni ne Imam Saleh. Wata ƙungiya ta waɗanda laifukan da attajirin nan na Amurka Jeffrey Epstein da aka kama da ayyukan lalata suka shafa sun soki ma'aikatar shari'ar ƙasar bayan fitar da ƙarin takardu miliyan 3 da suka shafi abubuwan da ya aikata sa'ad da yana raye. Mataimakin babban lauyan gwamnati Todd Blanche ya ce sun cire sunayen mutanen ne domin kare su in banda waɗanda watakila aka to suka taimaka masa wajen yin abubuwan da ya aikata kamar Ghislaine Maxwell. Amma a cikin wasu sanarwa ta waɗanda abin ya shafa sun ce ana yayata sunayensu, wani abu da ke sake tuna musu irin cin zarafin da suka fuskanta a baya.
Campaigners issued a joint statement saying this is not over, we will not stop.
Wakilin BBC ya ce masu fafutukar sun fitar da wata sanarwar haɗin gwiwa inda suka ce ba za su dakata ba har sai an fito da gaskiyar abin da ya faru. Shi dai Epstein wani shahararren attajiri ne da ya abota da manyan masu faɗa a ji a duniya, ciki har da shugabannin ƙasashe da 'ya'yan sarauta da 'yan kasuwa, kuma ya riƙa yi musu kawalci da sunan lalata sa'ad da yake raye. To an ambaci sunan shugaban Amurka Donald Trump a ɗaruruwan wurare cikin ƙunshin bayanan rayuwar ta Jeffrey Epstein. Wani shafi da aka ware sukutun da guda domin sa ya yi cikakken bayani game da zarge-zargen da hukumar tsaro ta FBI ke yi masa. Cikin mutanen da tonon sililin ya shafa har da attajirin duniyar nan mai kamfanin Microsoft Bill Gates, wanda aka gano yana ɗauke da wata cuta da ya ɗauka sakamakon yin jima'i da mata barkatai a Rasha. Wani mai magana da yawun Gates ya shaida wa BBC cewa zarge-zargen ba su da tushe ballantana makama. Shugabar rikon ƙwarya ta Venezuela Delcy Rodriguez ta ce gwamnatinta za ta gabatar da wata doka ta yin ahuwa ga ɗaruruwan fursunonin siyasa. Ta ce za a aika da daftarin dokar ga Majalisar Dokoki ta ƙasar a mako mai zuwa.
The bill will also propose closing the notorious El Helicoide prison in Caracas.
Wakilin BBC ya ce ƙudurin zai kuma nemi a rufe fitaccen gidan yarin nan na El Helicoide da ke birnin Caracas, wanda ake kallo a matsayin wani fitaccen wurin take haƙƙin ɗan adam. Wannan matakin dai ya zo ne makonni 4 bayan da sojojin Amurka suka kama shugaba Nicolas Maduro, suka kuma buƙaci gwamnati da ta gabatar da sauye-sauyen siyasa da na tattalin arziki. An riga an saki ɗaruruwan fursunoni dama. Amurka ta ce ta 'yantar da 'yan ƙasarta da dama da a baya suke tsare a Venezuela ɗin. Kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. An rawaito cewa sama da mutane 200 ne suka mutu sakamakon ruftawar wasu wuraren haƙar ma'adanai a gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Kakakin gwamnan lardin arewacin Kivu da 'yan tawaye suka nada ya ce waɗanda abin ya shafa sun haɗa da masu haƙar ma'adanan da kuma yara da mata. Ya ce an ceto wasu daga cikinsu. Wurin yana samar da kusan kashi 15 cikin 100 na ma'adanin coltan na duniya, wanda yake da matuƙar muhimmanci ga samar da wayoyin hannu da sauran kayan lantarki.
Yana ƙarƙashin ikon ƙungiyar 'yan tawayen M23 tun shekarar 2024. Mutane da dama sama da miliyan 1.5 ne ke aiki a irin waɗannan wurare da ba amince da su ba, da haɗura irin waɗannan suka zama tamkar ruwan dare. Shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce majalisar na cikin haɗarin durƙushewa ta fuskar kuɗi. A cikin wata wasiƙa da ya aika wa jakadun majalisar, Antonio Guterres ya ce wasu muhimman ayyuka da majalisar ke gudanarwa a duniya na fuskantar barazana. Mataimakin kakakin Majalisar Ɗinkin Duniyar Farhan Haq ya ce ko da yake ƙasashe sama da 150 sun biya kasan kuɗin da ya kamata a ce suna biya, to amma har yanzu akwai rarar dala biliyan 1.5 da ba a biya ba. Babbar mai bada gudunmawa ga majalisar, wato Amurka, ta ƙi biyan kasanta na wajibi da ya kamata a ce tana biya, kuma ta rage kuɗaɗen da ake baiwa hukumomin majalisar. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Tuban da aka sha labaran duniya, yanzu kuma sai rahotanni, inda kamar yadda wataƙila aka ji tun a labaran, rahotanni daga yankin gabashin Congo da mayaƙan 'yan tawaye suka mamaye sun ce mutane fiye da 200 ne suka mutu sakamakon ruptawar wasu wuraren haƙar ma'adanai. Ofishin gwamnan arewacin Kivu ya ce zabtarewar ƙasar ta faru ne bayan mamakon ruwan sama kamar da bakin ƙwarya a wajen haƙar ma'adanan na Rubaya. Ga fasar rahoton David Bamford.
Fiye da shekaru 2 kenan da mayaƙan 'yan tawayen M23 suka ƙwace iko a wajen haƙar ma'adinai a Rubaya da ke arewa maso yammacin birnin Goma. Leburori da dama ne ke aiki a wajen, kuma ana biyan su kuɗaɗen da ba su taka karya sun karya ba, yayin da suke yin aiki mai matuƙar haɗari. Kuma a wajen ne ake haƙar muhimman ma'adanai da ake ƙera wayar salula da kuma na'urar kwamfuta da su. A ranar Laraba, mamakon ruwan sama ya shafe wani sashi na wajen haƙar ma'adanan. Akwai kuma rahotanni da ke cewa yawan mutanen da suka mutu ya zarce wanda aka fitar, amma ofishin gwamnan yankin ya ce an samu fitar da gawawwaki fiye da 200.
To a gaida Badamasi Abdulkadir Muktar da fassarar rahoton David Bamford. Idan muka je Najeriya, jam'iyyar hamayya ta PDP ƙarƙashin jagorancin Tanimu Turaki ta yi watsi da hukuncin babbar kotun tarayya da ke Fatakwal a jihar Rivers wanda ya rusa babban taron jam'iyyar na birnin Ibadan da aka gudanar a cikin watan Nuwamba. Rahotanni sun ambato mai shari'a Uche Agomo na cewa masu taron ƙarƙashin wani tsagi na tsohon ministan ƙwadago Tanimu Turaki sun yi biris da wani umarni da kotu ta bayar a baya. Mataimakiyar sakataren watsa labarai wato a jam'iyyar ta PDP ta ƙasa, Farida Umar, ta shaida Muktar Adamu Bawa cewa ba su yarda da hukuncin ba.
Inda muka ji shine da shike mun ga mun an ɗaukaka kara, muna jiran ranar da za a yi appeal court za ta kira mu ta ji bayani daga wurin mu. Mu dama mun shigar da karar ne akan cewa a tabbatar da mu ne asalin member na working committee na PDP. Kamar inda ka sani, an tafi convention a Ibadan, mun bi dokokin da ya kamata a bi, duk dokokin da ya kamata a bi duk an bi shi, kuma an yi convention, an kuma an gabatar da mu akan cewa mu ne working committee na PDP.
Wato kwamitin gudanarwa. To ita kotu a hukuncin Ya kotu a hukuncin da ta gabatar ta ce wancan taron ya saba ka'ida, sannan kuma shugabancin Tanimu Turaki, ku daina nuna kanku a matsayin ku ne shugabanni.
na PDP. Ai wannan ba zai yiwu ba tun da ka san kotu muna ɗaukaka kara, ba inda za su yi shi wannan kotu ya ce ma ya ce akan cewa mu daina gabatar da kanmu akan cewa mu ne National Working Committee na PDP, ba zai yiwu ba. Sai abin da appeal court ta yi shine tsayayye magana, shine na appeal court.
In za ki iya tunawa, dama tun kafin a je wancan taron wasu jigajigai a PDP sun yi ta jan hankalin ku cewar ya kamata a dakatar saboda musamman ƙararrakin da wasu masu ƙorafi suka shigar, amma ba ku dakata ba kuka je kuka yi wannan taron.
Ka da kake magana wasu su shigar da shi, an taba ai kafin a yi wannan convention an bi dokokin da ya kamata, an ba mu INEC, an ga mu INEC, an ba su kwana 21 da ya kamata a ba da shi, duk an ba da shi. To me yasa wani kuma an sai da form? Ai akwai lokacin da ai PDP tana da constitution ɗinta. PDP na tafiya da constitution ne, ba wani ne zai gaya mana abin da ya kamata a yi ba. PDP na da constitution ɗinta, kuma an bi constitution na PDP ne aka yi wannan convention.
Eh, amma
akwai duk wanda ya zo daga baya ya zo ya ce ba za a yi convention ba, magana ne kawai na son ra'ayin shi. Duk mun bi dokokin da ya kamata, shi aka tafi convention a Ibadan.
To amma za ku bi wancan umarni na daina gabatar da kanku a matsayin shugabannin ku jira har
Me yasa za mu bi wancan umarni?
Wai akalla ku jira har
Ba za mu bi wancan umarnin ba saboda ai maganan ta riga ta tafi appeal court ai. Ya kamata wannan kotu mai dakatar da magana tunda magana riga ya tafi kotun da yana gaba da shi. Ba zance za mu jira, za mu ci gaba da tafiya a ƙarƙashin shugabancin Tanimu Turaki. Duk wanda yake PDP ta hankalin su tashi, muna kan kaus, muna inda ya kamata, kan wani kaure ta da hankalin shi. Wannan ba kuma ba ne mutanen da suke so su bata PDP sun sa kan jam'iyyar PDP shine jam'iyyar adawa mai ƙarfi gaba ɗaya a Najeriya, sai su suke so su bata tafiyan mu, amma muna gaya musu akan cewa kar su samu fargaba ko kaɗan kwata-kwata wannan magana.
Mataimakiyar sakataren watsa labaran jam'iyyar PDP ta ƙasa a Najeriya, Farida Umar kenan. To a nan ku hukumomi a jihar Borno Najeriya sun ce za su ci gaba da aikin kwaso 'yan gudun hijirar da rikicin Boko Haram ya tilasta masu tserewa zuwa ƙasar Kamaru bayan a baya-bayan nan an dawo da ɗaruruwan mata da ƙananan yara daga sansanin Minawao. Gwamnatin jihar Borno ta ce zuwa jiya Juma'a an yi nasarar kwaso 'yan gudun hijira fiye da 1,000 zuwa garuruwansu a Gwoza da Banki da kuma Bama bayan sun kwashe shekaru sana zaman gudun hijira. To domin jin ƙarin bayani Badamasi Abdulkadir Mukhtar ya zanta da Farfesa Usman Tar, kwamishinan watsa labarai na jihar ta Borno.
Idan mutane ba su manta ba, a watan Disamba mai girma gwamna ya kai ziyara a sansanin gudun hijiran 'yan Najeriya da ke garin Minawao a Kamaru, a inda ya yi hulɗa da su kuma an zauna an tattauna, ya yi musu tayin duk wanda yake son ya koma gida. An yi shiri na gidaje kuma an kawo hukumomin tsaro, garuruwa sun yi lafiya, mutane su koma. Amma komawa bisa Kampala Convention ba dole ba ne, sai mutane sun gamsu. Shine a watan Januwari nan an fara batch kaso na ɗaya na mayar da mutanen Fulka, kimanin mutane 300, kwatankwacin gidaje kamar 75 sun koma lafiya kalau. Kafin nan dai gidajen su dama sai da an gina a bisa taimakon gwamnatin tarayya da Majalisar Ɗinkin Duniya, UNDP kenan, da sauran masu taimako da kuma dai budget na Borno. Kuma bayan sati ɗaya an yi batch na biyu, shine mutanen Banki, kimanin mutanen 705, kwatankwacin gidaje 85, su ma an mayar su lafiya kalau, an kawo su Banki, kowa ya shiga gidajen shi.
To kamar yaya yanayin waɗannan 'yan gudun hijira yake, shin mata ne kuka kwaso ko mata da maza?
Duka mata da mazajensu duka. Kowane magidanci an ba shi 500,000 ya zo ya fara gyara gida. Kuma mace wanda za ta bi mijinta, ko ɗaya ne ko biyu ne, ita ma ba ta 50,000 saboda a zuwa kinsa gida. Saboda haka mata da maza duka gauraya ne.
A 'yan watannin baya an je da kuka riƙa kokawa kan karuwar hare-haren 'yan Boko Haram, gashi kuma kun kwaso 'yan gudun hijira, shin an samu sauƙi ne ko wani abu ya canza?
Wato abin da sojoji irin hoɓasa da suka yi kwanan nan shi yasa an samu an yanta garuruwa da yawa, kuma a yanzu hakan nan akwai wahala a ce Boko Haram ya zo garuruwan da aka yanta, aka sa tsaro, aka gindaya garuruwa, a ce za su zo su kawo farmaki. Yanzu abin ya yi sauƙi, shi yasa ne ma aka matsakaimi yanzu ake mayar da mutane garuruwansu.
To kamar a wani hali suke su waɗannan mutane da suka dawo, tunda mutane ne da sun daɗe ba su garuruwansu, sun je wani wuri sun zauna, amma yanzu an dawo da su, wani hali kuka ga suke ciki?
Kowa yana cikin fara'a, a cikin murna suke, kowa sai daɗi yake ji an koma gidajensu. Kuma kafin su dawo sai da an giggina musu gidajen, gina makarantu, an gina asibiti, rayuwa ya yi kyau, komai yana sai da an sa hanya, ba yi gaggawa ba. Kuma mutanen kafin su zo ma sai da aka kawo wa community leaders kenan, magabatan su suka zo suka gani suka gamsu, suka je suka ci ai gari yayi, mu koma.
Shin kuna da shiri ne na ci gaba da kwaso 'yan gudun hijiran nan 'yan asalin jihar Borno, koko dai tunda an kwaso waɗannan an tsaya kenan?
Sosai ma kuwa, ai idan kwatankwaci an mayar da mutane a cikin kashi 100, ya mayar sama da Kashi 80 a cikin kashi 100, kuma sauran kashi 20 da kafin wa'adin gwamnati na kare, insha Allah za mu mayar mutane garuruwan su duka.
Kwamishinan watsa labarai na jihar Borno, Farfesa Usman Tar kenan. To yanzu haka a jihar Borno Najeriya har ma da yamai a jamhuriyar Nijar agogo na cewa ƙarfe 8 ne saura minti 16. Imam Saleh ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Tun farkon shirin kun ji cewa shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce majalisar na cikin haɗarin durƙushewa ta fuskar kuɗi. To yanzu kuma sai filinmu na Lafiya Zinariya.
Jama'a masu sauraro, barkanmu da warhaka, kuma barka da sake saduwa a cikin shirin Lafiya Zinariya tare da ni Habiba Adamu daga nan sashen Hausa na BBC. Shin kina da jaririn da ke hana ki barci saboda yana tsala kuka a cikin dare? To ko kin san abin da zaki don jaririn ya rage wannan kuka na dare? Sai ku biyo mu cikin shirin don samun waɗannan bayanai daga bakin likita. Sabbin jarirai dai kan yi ta kuka ba ƙaƙƙautawa da maraice ko kuma a cikin dare. Hakan abu ne da ke tayar da hankalin iyaye, musamman ma masu haihuwar fari. A irin wannan yanayi uwa kan rasa na yi, yayin da wasu kan ɗumauce kuma su shiga damuwa. Musamman ma yin la'akari da cewa a wannan lokaci ita ma kanta mai jego tana matuƙar buƙatar hutu. To a shafinta na intanet hukumar lafiya ta Burtaniya ta ce dukkanin jarirai dai na kuka, sai dai inda matsalar take idan kukan jariri ya wuce kima. Hanyar gane hakan kuwa a cewar ta shine idan jariri yana kuka fiye da sa'o'i 3 a rana kuma ya kwashe kimanin kwanaki 3 yana yin hakan a cikin mako guda, to akwai matsalar da ke damunsa. Haka kuma hukumar ta ƙara da cewa wasu alamomin da uwa za ta iya gane kukan dare, za ta ga jariri baya jin rarrashi kuma yana dunkula hannuwansa, yayin da launin fuskarsa za ta ƙara ja. Sannan jariri zai dinga ɗaga gwiwoyinsa zuwa cikinsa ko ya ta turo cikinsa ta hanyar tankwara bayansa. Hukumar ta ce kula da jaririn da ke cikin wannan yanayi yana da matuƙar tayar da hankali ga kuma gajiyarwa, amma ta bayar da shawarar cewa mai jego ta nemi taimakon 'yan uwa ko ƙawaye ko ma abokan arziki. Wasu hanyoyin da hukumar ta ce mata za su iya bi wajen rarrashin jariri mai kukan dare sun haɗa da rungume shi ko kuma ta ɗora shi a kafaɗa tare da jijjiga shi. Kana uwa za ta iya wa jariri wanka da ruwan ɗumi. Bugu da ƙari kuma yana da kyau uwa ta ci gaba da shayar da jaririnta a lokacin da ta saba. To kan wannan batu ne na kukan dare da jarirai ke yi, na tattauna da wata ƙwararriyar likitar yara da ke aiki a asibitin ma'aikatan gwamnatin tarayya na Najeriya wanda ke Abuja, wato Dr. Naja'atu Hamza. Inda na fara da tambayar ta ko ta yaya mace za ta iya bambance kukan jariri idan yana jin yunwa da kuma lokacin da yake fuskantar wata matsala, sai ta ce.
Idan kaman jariri yana jin yunwa, zai dan fara da dai irin wannan kukan da kake ji ranar farko na haihuwa, amma idan baka bashi abincin ba za ka ga kukan ya dan rage. Amma idan matsala ce, sai ki ga cewa kukan yaro baka iya lallashin shi. So shi yasa kuma ba masu a ce yaro ya ji yunwa ya jima ba a bashi abinci ba, saboda zaka ga cewa kukan ya ragu, to shi ma matsala ne, don zai zo ya fara na matsala. Cikin na matsalan zaka iya jin jariri ya yi kuka kamar mage, kamar an matse mage, zai fitar da shi da ƙarfi. A likitance mukan kira shi high pitched cry. Wannan ko a nesa duk likitan da ya san jariri in ya ji wannan kukan hankalin shi na tashi, saboda ya san akwai matsala. Ko kuma idan yaro yana kuka an yi ƙoƙarin rarrashi bai rarrashi ba, ko kuma yana kukan nan ka bashi abinci ya kasa kama nono, to ka san cewa wannan kukan akwai matsala a cikin shi.
To akwai kukan dare da jarirai suke yi musamman sababbin haihuwan. Shin shi kuma wannan fa?
Wannan kukan jarirai sababbi shine da muke kira colic. To shi abu ne ya danganci girma na yaro. Kusan da yawan jarirai sukan yi, kuma ya fi yawa akan yaran da cikin bai kai wata 9 ba, kamar premature kenan. Sannan kuma yaron da yake yawan tumbuɗi, saboda ana tunanin cewa wani lokacin abinci na taso musu sai ya sa su yi wannan kukan. Shi kuka ne da sai ka tabbatar yaro lafiyarsa kalau, ka cire duk wani abu da kake tunanin na iya sa jariri kuka kafin ka zo ka ce abin da ke damun shi wannan kuka ne na ciwon cikin jarirai, kamar yadda Hausawa suke kiran shi. Saboda in dai shi ne, ba shi da wani takamaimai magani. In ka bar yaro zai zo ya daina. Suna girma, 'ya'yan hanjinsu suna ƙara developing, za ki ga cewa kukan ya zo ya ƙare. A likitance yadda muke yi muna gane shi, kuka ne zaka ji yaro kawai ya fara farar ɗaya, babu alamun rashin lafiya, akwai ƙoshi, kuma yana girma, babu zazzaɓi, sai ya yi shi ya jima yana yi. Zai iya zamana cewa a cikin 'yan mintuna da yake ɗan yi ɗin, kai ƙoƙarin rarrashin shi ba zai rarrashi ba, amma so da yawa zuwa ƙarshe zai rarrasu ɗin. Wani lokacin da sai ka ji da yayi tusa ko yayi gyatsa sai kukan ya daina. Kuma yawanci suna farawa daga bayan sati 2 na haihuwa zuwa har sati 6. Kin ga wata 1 da rabi kenan, kamar 40 namu na Hausawa. To daga nan so da yawa yara yana lafawa, amma wasu sai kiga har suna kai har wata 3 suna wannan koke-koken.
To likita, me ke janyo wannan kuka?
To wannan kuka ne dai da har yanzu ba iya gano me ke kawo shi ba. Kawai dai dukkan camfe-camfe ne, a ce ko kila kaza ne ko kila wancan ne. Amma dai in ka duba wannan yaro zaka ga cewa yana shan mama, yana girma. In ka gwada shi da sauran 'yan uwansa da kuma nauyin shi da lokacin haihuwa, zaka ga cewa ya karu. In ka yi mishi 'yan gwaje-gwaje, zaka ga babu wani alaman rashin lafiya a tare da shi. Abin da ake tunani, saboda akwai abin da ake ce ma esophageal sphincter tsakanin makogaro, makoshi da ciki, akwai wani ɗan kaman makulli ne da ke rufe ciki, yana hana abin sinadarin da ciki ke fitarwa ya dawo cikin makoshi, saboda kowane aikin shi daban. Shi makoshi amfanin shi ya kai abinci ƙasa, ita kuma ciki in an bata ta sarrafa shi, so tana buƙatan wannan ruwan don ta sarrafa shi. Amma wannan ruwan, ma'ana gastric acid ɗin kenan, in ya sake ya shiga cikin makoshi, ko a babba ne, sai ka ji yana kawo maka wani irin suya a kirjinka. To so da yawa shi yasa an lura cewa wannan kukan ya fi yawa ga yara da suke tumbuɗi. Za ki ga cewa tumbuɗi kamar mama ne ko abinci yaro ya sha ya dawo mishi, sai ki ga waɗannan yaran sun fi yi. So muna tunanin har da irin wannan yake sawa, amma ba iya tabbatarwa ba, saboda za ka ga wani yaron yana tumbuɗin shi bai damu ba, yana harkarsa, kuma bai taɓa damun shi ba wannan tumbuɗi, amma wasu kuma yana damun su. Haka kuma ana tunanin cewa idan yaro yana shan mama ana yawan tsaida shi, yana jan mama yana ja da iska. So in zaka tsaida shi, duk tsaida shin da zaka yi zai ja da iska. So ga iska ga ruwa suna ƙoƙarin wucewa, shine har zaki ji cikin yaro yana ƙugi, amma da yayi tusa ko yayi gyatsa sai kiga cewa ya lafa, in ma kuka yake ya daina. So da yawa mukan cewa iyayen mata, idan wannan abin yana faruwa da yaron su haka, to ku tabbatar in za ku ba da nono ku ba da shi bai ɗaya, ba tare da kun katse ma yaro ba da nono ba. So banda waɗannan kuma duk sauran abubuwan dai, waɗannan su ne dai suke da ɗan ma ƙarfi da za ka iya amfani da shi wurin yi ma iyaye magana, amma babu wani takamaiman abu da aka ce yana kawo wannan ciwon cikin jarirai.
Kin yi magana akan wasu matakai da ya kamata uwa ta ɗauka, musamman wurin daina katse yaro yana shan nono saboda yana jan iska. Shin akwai waɗansu matakai da uwa za ta iya ɗauka don ganin ta takaita ko ta rage wannan kukan jariri na dare?
Sosai kuwa akwai su. Kin gani, misali in ka ba ma yaro mama, za ka ɗora shi a kafaɗa, ka ɗan jira ya yi gyatsa saboda kada abu ya dawo mishi kafin nan. Sannan kuma idan yana shan nono kana aiki, mukan ce in za ki ba da mama ki tabbatar hankalinki kin tattara shi wuri ɗaya ba tare da kin katse ma yaro ba. Akwai magunguna da ake badawa, amma kashi 50 yana aiki, kashi 50 baya aiki. Amma abu da muke so mu tabbatar ma iyaye mata shine waɗannan magunguna mun tabbatar cewa ba kowane yaro yake ma aiki ba, amma shi cutar nan in dai har shi ne wannan kukan, babu ɗan da ya taɓa kashewa. So.
Kuma bayan ɗan lokaci kaɗan yaro zai zo ya daina. So kowane ɗa kuma dole uwa ta lura da ɗanta, ta ga cewa menene take ganin ya kawo wannan kukan, ta magance shi, don wasu uwa iyayen suna iya lura da kila ga abin da ya kawo wannan kukan, kuma da sun ɗauke shi kenan sai ki ga yaro ya samu lafiya.
To dukkan jariri ne ke wannan kukan?
Ai kamar yadda na faɗa da farko, ba dukkan jariri ba ne ba ke wannan kukan. Kamar yadda na ce, sun yafi ga yaran da aka haifa ciki bai kai wata 9 ba, da kuma waɗanda suke yawan tumbuɗi. E, to su ne dai waɗanda suka fi yawan yi, amma ba kowane yari ba ne ba za ki ga yana wannan.
Likita, baya ga jarirai ƙanana kamar sabbin haihuwa da suke yawan kukan nan, akan samu yara wanda suka ɗan tasa su ma haka kamar shekara 1 ko kusan shekara 2, suna da yawan rikici da yawan kuka. Shin wannan ana iya alakanta shi kamar da matsala na rashin lafiya? Yawanci da iyaye mata sukan ɗauki wasu akan kamar kawai rikici ne.
To kowane yaro daban ne. E, kuma kowace uwa ta san ɗanta. E, akwai wanda yara sukan mayar da kuka ya zama musu habit, kuma iyayensu sun gane. Su ne za ki ga cewa yaro kawai in yayi kukan yana buƙatan dan ta juyo da hankalinta gare shi ne. Ko yaya uwa za ta ɗauki hankalinta gaban yaro, shi kenan sai ya fara kuka. Su waɗannan daban ne. Amma akwai wanda kukan ƙila na abu ne da suka rasa daga wurin iyaye. To kin gani dole kowane uwa da uba su lura me yasa yaron ne yake kuka. Ka tambaye shi, ka duba shi, in pampers ne ka duba, idan bai ci abinci ba ne ba ka duba, idan kana tunanin ko ba lafiya ne ka taba shi. Amma ka san ɗanka, idan ka ga cewa kukan ya fita daga al'adarsa, to ka san akwai matsala. Amma tsakani da Allah akwai yaran da dama suna da rigima, kuma rigima tana ana alakanta shi ne da kan cewa suna son iyaye su mayar da hankalinsu kawai akan su dindindin. So kuma idan dole iyaye su san yadda za su ladabtar da yaro da kuma nuna mashi cewa ba dole kowane lokaci ba ne ba idona na kanka ko kuma ina ɗauke da kai. To a hankali a hankali yaro zai saba har kuma ya girma ya daina wannan.
Idan muka koma ga kukan dare na jariri, shin waɗanne alamu ne uwa za ta gani za ta san cewa wannan ba kuka ba ne, kuka akwai ta matsala da ya kamata in kai yaron nan ko jaririn nan asibiti?
Idan yaro yana kuka, kika ji irin kuka guda ɗaya an tsala shi da ƙarfi, kamar irin ka matse mage, in kin aka matse mage akwai irin kuka da take yi, zaki ji guda ɗaya kawai sai ya shiru. Wannan kuka ne yana da matsala. So da yawa akwai alaƙa da wani abu ya taɓa ƙwaƙwalwar yaro in kin ji wannan kuka. Na biyu, idan yaro yana kuka duk yanda za a yi a rarrashe shi ɗan kasa. Duk rarrashi, mama, bacci, canza pampers, an fito da shi in ana tunanin zafi ne an sa shi ya sha iska, duk wannan ba su yi maganin shi ba, to ka san akwai matsala. In ka taɓa jikin yaro ka ji da zafi, akwai matsala. In ka ga yaro yana gudawa, ga kuka ga gudawa, to akwai matsala. Ko yana ciki ya kumbura, saboda zaka ga wani yaron cikin shi ya kumbura tsitsitsi, ba ma ya iya yin tusa. Akwai bambancin da wanda da sun yi tusa sai kiga cikin ya lafa kuma shikenan, ko ma me suke ko kuka ne sun daina. To amma wanda zaki ga ciki ya kumbura, yaro bai iya tusa ba, bai iya bayan gida ba, yana ta kuka, to akwai matsala. Dole uwa ta garzaya ta kai shi wurin makiya lafiya don a duba mata jaririnta.
To baki da abin da ya sauka kenan a cikin shirin Lafiya Zinariya na wannan makon. Kuma domin sake jin shirin na yau, za ku iya zuwa shafinmu na intanet wato bbchausa.com, ko kuma ku ziyarci shafin intanet na Google ku rubuta kiwon lafiyar mata BBC ko kuma Lafiya Zinariya don sauraron wasu batutuwan kiwon lafiyan da muka tattauna a cikin shirye-shiryenmu na baya. Daga nan sashen Hausa na BBC, Habiba Adamu ke cewa a huta lafiya.